Allahu Akbar. Masu sauraro, nan dai da kuke gani su ne kaɗan daga cikin irin dandazon mutanen da suka halarci sallar jana'izar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wacce ya gudanar a cikin garin Bauchi da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma aka binne gawar tasa a cikin masallacinsa da ke a can yankin gidan nasa. Sai dai kuma rasuwar malamin da kuma wato mutuwar malamin ya dai bar baya da ƙura, irin yadda wasu dubbannin mutane suka fito suna ta cece kuce akan wato mutuwar shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kamar dai irin yadda mutane suka ta cece kuce lokacin da Dr. Idris Dutsen Tanshi Allah ya yi masa rasuwa. In ba manta ba, a wancan lokacin 'yan ɗariku da dama sun fito suna ta cece kuce da kuma furta munanan maganganu, duk da malamin ya rasu ranar Juma'a, sannan kuma an tabbatar mana da cewa ya rasu ne ya cika da karmar shahada, amma kuma duk da haka sai da 'yan ɗarika da dama suka fito suka ta cece kuce. To fa kazalika shi ma dai mutuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mutane da dama ne dai suka fito suna faɗin maganganu marasa daɗi, musamman ma dai 'yan gefen ƙungiyar Izala. Shi yasa dai mutane da dama suke ganin cewa to menene fa'ida idan malamai suka mutu a fito a dinga cece kuce akai. Da dai masu sauraro, muna so da ku gyara zama tsab domin jin kaɗan daga cikin irin wasu kalamai da wasu malamai da kuma wasu mabiya 'yan Izala suke akan mutuwar Dahiru Bauchi, da kuma yadda wasu suka yi a lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma Sheikh Albani Zaria da Sheikh Dutsen Danshi suka rasu, da irin wa'innan cece kuce wanda ake ta yi da kuma wasu kalamai daga cikin wasu 'yan ɗarikun.
Cewa duniyar musulunci ta rasa wani babban jigo, ƙarya ne. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Waye jigon? Waye jigon musuluncin? Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya.
Duk dai muna ɗauke da wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da wasu irin abubuwan mamaki da duk dai suka ta faruwa bayan rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Yawa. Ba wani jigon musuluncin da aka rasa. Yawa, jigogin musulunci da aka rasa sukan a lokacin duniya ta girgiza.
Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin
Yawa, kuma mun ga alama a garin.
rahotanni da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
Yawa. Amma summun bukumun umuyun.
Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ku bar wa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba, sai akan waɗannan mushen guda biyu, sai akan waɗannan mushen guda biyu. Ƙarya ne, ba shahadan da suka yi, ba wani shahada, ba wani shahada, ƙarya ne. Duk wanda ya ce sun yi shahada, an kashe shi suna sallah. Su waɗanda aka kashe a coci aka kashe su, a coci aka kashe su. Waɗanda suke zuwa a masallaci aka suna sallah aka ɗaɗɗana musu bom duk suka mutu, ba wanda ya fito a cikin ku ya ce sai yi shahada, sai wasu gumakan malaman ku guda biyu da wani yaro ɗan ƙwaya Albani a Zaria da wani ɗan damfara ɗan cuwa-cuwa a Kano. Ku zo kuna ma muna magana, kuna magana, kuna cewa wai kuna magana an taɓa malaman ku. Ku kuna tsoron Allah? Kuma kai yanzu da ka zo kake kira kake cewa an taɓa, wai a ce Shehul Islami mu ba ma ne ba.
Daga mutuwar Ɗahiru Bauchi har mutane sun gan shi da manzon Allah, har sun haɗu, har sun haɗu. Wai, wai, ku saurari wannan dai ku ji.
Kuma ya haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba wai abin gaba, uwan mai ɗaki da uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Jiya ya kwanta da rana sai ya ganga manzo Allah ya zo, yana suna gaisawa da Sheikh Dahiru Bauchi. To menene kuma yau kuma da safe na sami sakonni sama da 40 wanda sun gan shi tare da Annabi.
Sallama. Wannan mutum Ɗahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne, mutumin banza ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya toshe wa basira, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi fahimtar addinin musulunci da aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Mutumin banza ne wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen faɗa da Alƙur'ani, faɗa da aƙidin da Alƙur'ani ya zo da su, faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya karantar. Ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne. Mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne. Mutum ne wanda Allah ya toshe masa basira, ya yi ta bulayi, yana kame-kame tsawon shekara 98, amma Allah bai datar da shi ya fahimci addinin musulunci ba. Ina.
Da muna fahimta, yayi ta kame kame game da kiran wani Allah, yana cewa to in barayi suka shigo gidanka sai ka ji 'yan sanda, in barayi suka shigo gidanka sai ka ɗauki waya ka kirawo 'yan sanda, wannan ka kira wani Allah ko baka kira wani Allah ba? Dan sai ai ka kira wani Allah, ya ce to shikenan zaka iya kiran shehunnai koma bayan Allah. Da haka mutum ne wanda yake baki dahumi, Allah ya toshe mai basira, ya kasa fahimtar addinin Allah, ya kasa fahimtar aƙidar da manzon Allah ya zo da ita, ya kasa fahimtar sunnar Manzon Allah. In aka ce masa kuna kan bid'a, ya ce to ai tuwon dawa ma bid'a ne.
Roƙa mushriki gafara. Amma in kuna da inda ya bar wannan aqida ya barranta daga gare shi, ku kawo mana, mu ma za mu roƙa mai gafara. Ya mutu akan ta, wanda ya mutu akan ta yana da abin da ya yi alqur'ani, ku ce wai Allah ya gafarta mishi. Qul la in istama'atul jinnu wal ins ala an yatu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ba Allah ya faɗi haka ba. Allah ce bai yiwa ga duk mutane da aljannu, ba shi yiwa su zo da abin da ya kai ga misalin alqur'ani, ko sashe za su taimaka ma sashe. Ga wanda ya ce yana da abin da ya alqur'ani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so 10 ba, ba so 100 ba, ba so 1000 ba, har so 6,000 ya yi alqur'ani, kuma ka ce wai Allah ya gafarta mishi, kuma ya yarda da haka, kuma akan haka ya mutu. Ka ce kuma Allah ya gafarta mishi. Kuma Allah ya yi tsawata cewa da annabi da duk mu'minai ba shi za su roƙa mushriki gafara. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Ba shi ya roƙa mushriki gafara, ba shi yiwa in dai annabi ko mu'mini. To ku ba ku bisa ga wannan hanya, ba gaskiya ba ne. To tun da gaskiya ne ta tabbata, misa kuka roƙa ma wanda ya tabbata da haka, misa kuka roƙa mai gafara? Don haka muna cewa Balalau, Shek Balalau, malamin sunna kake. Kuskure mun san kowa na kuskure, amma dai wanga abu da kai mu muna fahimta kuskure ne kai. Shek Balalau, ka gyara, ka tsoro, kai tsoron Allah. Kabir Gombe mai watsin hujjoji, muna jiran hujjarka ko ka gyara. Jali Jalingo, muna jiran hujjarka ko ka gyara. Da duk wani Ahlus sunna wanda yake Allah ya roƙa Allah ya gafarta mu shirki, to muna jiran hujjar shi. Ina roƙa ya Allah bai gafarta mai, Allah ya ga dama ya gafarta mai, kai dai an samu ka doka ka roƙa mai gafara ko? To kai naka da an ka saka. Eh, Allah ya ga dama can ya gafarta mai, kila ya san wani abu da yayi, wannan nashi nashi Allah. Ba naka na ba, kai an hana ka, an sama doka ka roƙa mai gafara, misa ka roƙa. Allah ga dama ya babbake shi, Allah ga dama cikin rahamar shi in har yana da wani abu da ya cancanta Allah ya cikin rahama wannan kuma fa in taghfir lahum fa innahum ibadu. Kan ga dama ka gafarta musu, wannan naka ne. Allah shirya da mu.
Har yanzu dai ana ci gaba ne da cece kuce a kafafen sada zumunta akan mutuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda dubbannin al'umma ke ci gaba da masa addu'ar samun ramar Ubangiji, inda kuma wasu ɗaruruwan al'umma ke ci gaba da yin wasu maganganu marasa daɗi. Sannan fa masu sauraro, idan ba ku manta ba, haka ya faru fa lokacin da wato Sheikh Dr. Abdulaziz Dutsen Danshi da Allah ya masa cikawa, duk da ya rasu ranar Juma'a, sannan kuma an tabbatar da cewa ya rasu ne da kalmar ƙarshe da ya furta shine kalmar shahada. Amma kuma duk da haka sai da aka samu mutane da dama, ɗaruruwan mutane suke ci gaba da munana masa kalamai tare da ya masa munanan fata, wanda hakan ya bakanta wa wasu al'umma da dama rai. Sai kuma gashi yau shi ma wato shugaban ɗarika Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, kamar yadda mutane suka ci gaba da aibata shi, haka wannan karan ma mutane da dama wasu suke ci gaba da aibata wato mutuwar Dahiru Bauchi, inda wasu ma suke zoliya kan cewa dole dole so ake sai an danganta masa akan cewa shi ma ya mutuwar shahada, inda har yanzu dai babu wanda ya tabbatar da cewa Sheikh Dahiru Bauchi ya mutu yana furta kalmar shahada. Sannan kuma kazalika dai an tabbatar da cewa ba ranar Juma'a ya rasu ba, da dai ranar Juma'a kai jana'izarsa. Mutane da dama ne da kafafen sada zumunta suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda wasu kuma ke ci gaba da shagubi akan maganar. Sai dai kuma halin da ake ciki, musamman ma kalaman da Baffa Hotoro ya yi, abin fa ya fara yi wasu 'yan ɗarika zafi, inda suke ganin cewa matsar idan bai fito ya janye kalamansa ba, dole za su haɗa shi da hukuma. Bai kamata a ce a Baffa Hotoro a ƙyale shi irin wa'innan munanan kalamai da ya danganta su ga Shehu wato Usman Bauchi ba. Amma me yasa lokacin da Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu Ake ta zage-zage, me yasa 'yan ɗarikan ba su tsawatar ba? Wai shin masu sauraro ma muna da 'yar tambaya a gare ku, wai shin menene ma dalilin da zai sa, wai menene ma fa'idar a ce malami da yake koyar da addinin musulunci a ce ya rasu, wai wani ɓangare su tsaya suna zage-zage? Kada fa ku manta, idan fa kuka yi zage-zagen nan kuma fa ɗayan ɓangaren kuna da naku malaman, kamar yadda aka ta yi a lokacin mutuwar Sheikh Jafar, mutuwar Sheikh Albani Zaria, mutuwar Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi. Yanzu ga Shehu Dahiru Usman Bauchi ya mutu, mutane sun fito suna ta maganganu, wasu kuma gani suke maganganun ba su musu daɗi ba. To me zai hana a gyara, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Idan mutum ya mutu a ci gaba da yi masa addu'a samun rahamar Ubangiji. Malamai, wannan alhakin yana wuyanku, ku ya kamata ku fito ku dinga tsawatarwa. Idan kuka ga mabiyanku ko gefen izala suna zage-zage, sai ku tsawatar musu dakatar. Haka zalika idan kuka ga gefen ɗarika suna zage-zage, su ma sai ku tsawatar musu ku dakatar. Amma fa ba zai yiwu a ce ɓangaren izala su zage ɓangaren ɗarika kuma a ce ɓangaren ɗarika ba za su zagi izala ba. Sannan ba zai yiwu a ce ɓangaren ɗarika su dinga munana kalamai ga malamai na izala waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sannan su kuma a ce su ma idan malaman suka mutu a ce su ma ba za su munana kalamai ba. Shin ana ku tunanin idan wannan abun ya ci gaba da tafiya har zuwa jikoki, don Allah ku hango, shin kuna ganin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido? Ku yi duba man da irin kiristocin Najeriya, me yasa kiristocin Najeriya duk ba sa irin aiwatar da irin waɗannan abubuwa? Bari dai mu koma dai wasu rahotanni dai akan wato shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irin yadda al'umma ke ci gaba da jimamin mutuwar tasa. Ana dai ci gaba ne da juyayin rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a Najeriya. Ana ci gaba da juyayin alhinin rasuwar fitaccen malamin addinin musulunci wato na Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda aka yi jana'izarsa a ranar Juma'a a birnin Bauchi. Dubban mutane daga ciki da wajen Najeriya suka halarci jana'izar, inda aka yi masa sallah a masallacin Idi na garin Bauchi kafin a binne shi a cikin masallacinsa. Sheikh Khalil Muhammad, wanda ya zo daga jamhuriyar Nijar, na cikin waɗanda suka halarci jana'izar, ya kuma ce shehin malamin ya bar abubuwa da ba za a manta da shi ba a rayuwa. Ya asasa abubuwa na alkhairi da har duniya ta tashi za a ci gaba da tunawa da shi, in ji shi. Ya kara da cewa za a riga tana malamin da tsayuwarsa ga addini da taimakon da yake yi wa bayan Allah da kuma ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya. Malamin mai shekaru 100 ya rasu ne a ranar Alhamis a wani asibitin sojoji bayan ya fama da jinya. Sannan kuma zalika dai wato haka zalika dai 'ya'yan Shehu Dahiru Usman Bauchi su ma dai sun fito sun yi wasu kalamai da suka bayyana kan cewa tsakaninsu da mutane sai godiya, in ji 'ya'yan Sheikh Dahiru Bauchi, yayin da ake ci gaba da alhinin rasuwar fitaccen malamin addinin musuluncin nan na Najeriya. Yayin wata hira da 'yarsa Maryam Dahiru Bauchi, ta shaida wa manema labarai cewa babu abin da za su ce game da rasuwar mahaifinta sai godiya ga Allah. Ta ce, "Alhamdulillahi, mun rabu da mahaifinmu lafiya kuma muna fatan Allah ya sada shi da masoyinsa," in ji Maryam, wadda ta bayyana cikin sassanyen murna cike da alhini. Maryam Dahiru Bauchi ta kuma gode wa ɗimbin al'ummar da suka halarci jana'izar mahaifin nata. Ta ce, "Ba abin da za mu ce wa mutane sai godiya, da fatan Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya," in ji ta. Sannan kuma mutane dai suna ta mamaki, musamman ma irin yadda wasu 'yan ɗarikan ke ci gaba da danganta wato mutuwar Dahiru Bauchin. Kun dai ji yadda a bidiyon da muka sako muku ma irin yadda wani ya bayyana akan cewa sun yi mafarki ma gashi nan ya gana wato da annabin rahama, wanda a daidai wannan gaba da mutane da dama ne ke ci gaba da musu martani akan cewa bai kamata a ce su ringa gudanar da irin waɗannan abubuwa ba. Aka jalika dai mutane da dama sun bayyana irin abubuwa biyar da za a dinga tunawa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta girgiza mabiyansa a Najeriya da Afirka ta Yamma baki ɗaya, amma tabbas ba mutum ne da musulmi za su manta da shi ba. Shehin malamin da aka haifa a garin Nafaɗa da ke jihar Gombe a watan Yunin 1927 ya shafe shekaru yana karantarwa bisa aƙidar ɗarikar Tijjaniya mai ɗumbin mabiya. Da asubahin ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba na 2025 ne Allah ya masa rasuwa, yana da shekara 100. Garin Nafaɗa shine mahaifiyar mahaifarsa. An yi jana'izarsa a birnin Bauchi kuma Sheikh Sharif Saleh ne ya jagoranci sallar wato jana'izar malamin. Cikin waɗanda suka halarci jana'izar har da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da sauran mabiya malaman da suka isa birnin Bauchi daga sassan Najeriya da ƙasashen makwabtaka. Wannan makala ta yi nazari kan wasu abubuwa da za a yi iya tunawa da jagoran. Ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya wa Sheikh Dahiru Bauchi ita ce yin tafsirin Kur'ani mai tsarki daga inda yake karatu ba tare da littafi ba.
Ko da ke babu tabbas cewa shi kaɗai ne ke yin hakan, shi ne fitaccen malamin da aka sani da yin tafsiri da ka, kuma an sha jinsa yana alfahari da wannan baiwar da bakinsa. Hakan yana ƙara tabbatar da irin kaifin haddar littafin mai tsarki da yake da shi, wadda kuma akasarin 'ya'yansa suka gada. Yakan gudanar da karatun tafsirin a masallacinsa da ke Tudun Wada a ƙwaryar birnin Kano. Za a dinga tunawa da shehin malamin da makarantun koyarwa da haddar Kur'ani mai tsarki a faɗin Najeriya da makwabtaka. Bayanai sun nuna cewa gidauniyar Ɗahiru Bauchi na gudanar da ɗaruruwan waɗannan makarantu a Najeriya da wasu ƙasashe a yammacin Afirka. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa makarantun haddar Kur'ani na gidauniyar sun yaye ɗalibai 140,924 tun bayan kafa su a azuzuwa fiye da 13,000 a arewacin Najeriya. Daga baya aka fara mayar da makarantun na kwana da zimmar hana yara fita bara. Saɓanin fahimta game da fatawar ganin watan azumi da na sallah arewacin Najeriya ba sabon abu ba ne, musamman yadda mabiya Shi'a suka daɗe suna saɓa umarnin sarkin musulmi a Najeriya. Sheikh Ɗahiru Bauchi na cikin malamai na baya-bayan nan da suka dinga baiwa mabiyansu umarnin saɓawa fatawar sarkin musulmi ta ɗaukar azumin watan Ramadana ko kuma na ƙaramar sallah. An samu irin wannan saɓani a lokuta daban-daban kamar a shekara ta 2019 da 2020 da 2023. Mafiya yawan musulmi kan yi ajiye azumi a wata, yayin da mabiya malamin kan ajiye a wata rana daban. Wannan matsaya da malamin ya dinga ɗauka ta sha jawo cece-kuce tsakanin al'ummar musulmai. Rayuwar Sheikh Ɗahiru Bauchi ba za ta taɓa cika ba idan ba a ambaci ɗarikar Tijjaniya manne da sunansa ba da kuma Maulidin Shehu Tijjani da yake jagoranta duk shekara. Ana yi masa kallon ɗaya daga cikin mafiya shahara a jagoran ɗarika, musamman yadda yake ƙoƙarin tallata da koyar da ita. Sannan abu ne yadda malamin yake bayar da Tijjaniya tare da addinin Musulunci duk lokacin da wani wanda ba musulmi ba ya karɓi musulunci. Wato dai duk lokacin da wani wanda ba musulmi ya karɓi musulunci ta hannunsu, suna koya masa musulunci ne da kuma nuna masa aƙidar wato Shehu Ibrahim Inyass, Shehu Tijjani. Kazalika yakan zayyano ɗabi'u da shika-shikan Tijjaniya, ciki mafi shahara daga shine gujewa shan taba sigari da dai sauran abubuwa da dama da mutane dai har yanzu dai ke ci gaba da cece kuce a kafafen sada zumunta akan wato Sheikh Ɗahiru Bauchi, musamman ma akan rasuwarsa, inda wasu ke ganin cewa fa kamar malamin fa ya bar baya da ƙura.